Masu hikima na cewa mutane shida ba sa gamawa lafiya: da wanda ya tozarta abokinsa, da wanda ya raina mahaifansa, da wanda ya wofanta iyalansa, da wanda ya muzanta malamansa, haka zalika da wanda ya ha'inci makusancinsa, da wanda aka yi masa alkhairi ya saka da sharri. Masu hikima suna cewa idan ba ka iya rufe bakunan mutane, to ka toshe kunnuwanka. Yayin da ka rasa ‘yancinka, a lokacin na wani yake samuwa. Haka zalika kowane ma'aikaci yana zaune ne bisa kujera, yayin da mai buƙata a gare shi yana tsaye a gabansa. Shi kuwa malami yana tsaye ne a gaban ɗalibansa yayin da suke kan kujeru kamar sarakuna, yana karantar da su. Allah ka albarkaci malamanmu. Duk wanda ya wulaƙanta malaminsa, tabbas ya wulaƙanta kansa.